A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ko da dai wani ko magani ko kuma wani ƙarfi na jiki, abin da dai kuke tunani kenan. Ku riƙe mutum sai abin da kuka ga dama da shi, in ba ku kuka zo kuka yi magana dai ba wanda ya isa ya yi magana. A tunanin ku dai kenan. To, ku sani dai, ko da mu mun ƙyale ku dai ba muku komai ba, to akwai Allah ba. Balle ma niyyar tamu dai ba mu ƙyale ku ɗin ba, abin da muka ga dama za mu yi tsakaninmu da ku, maganar ƙarfin da kuka ɗauko shi ne za a yi. Bai yiwuwa, bai yiwuwa dai kwata-kwata. Kai da aka zo aka ajiye ka, aka ajiye ka ma ajiye ka ne aka yi. Wasu sun kore ka, sun raba ka da inda kake zama, inda kake ganin ka saba da shi ka daɗe. Kana zaune an kore ka. An taimaka maka an zo an tsaida ka an ce kai ma ka tsaya nan wurin kuma ka nuna a'a, a yanzu ma labarin da ke da kwai. Kai ke da wanga wurin ma kai za ka yi abin da ka ga dama ba wanda ya isa ya hana. Aka sa abin da ba za a iya ba wannan abu. Amma ku nuna wai mutum wai in baya nan kun san dabarar za ku zo ku tsara mashi wai dole sai kun kawo shi gida. Ko bai niyyar zuwa gida ba za ku kawo shi gida kamar kuna ganin ku ne ke mulki, duk da yadda kuka ga da ku yi da kar ku yi, ko mutum na so ko baya so, ku ne ke da ƙarfi, ku ne za a saurare. A tunanin ku kenan ai. Tunanin ku kenan. Tunanin ai na ƙarya ne, ba na komai na ƙarya ne. Ba haka abun yake ba. To, shi dai in mutum ya daidai zai gane. In mutum ya daidai zai gane, in bai daidai ba kuma zai sani. Lalle daga gama gama in mutum ya yi daidai zai sani. In bai yi daidai ba kuma zai sani. Amma ni da abin da ke gani rashin daidai ɗin ma shi ne ke tare mutum. Rashin yin daidai ɗin nan shi ne ke kusa ga mutum. Mu dai abin da muka ganin mashi kenan. Abin da muka ganin mutum kenan. Ba yiwuwa ne a ce ana zaune tare da kai ka ce ka zo ka yi wani abu ka nuna ko ta halin ƙaƙa dole sai an ƙyale ka ba maka magana ba. Ba za yiwu ba. Ba yiwuwa. Bai yiwuwa ne kwata-kwata bai yiwuwa. Daman kana sa ƙyale ka to kar ka yi laifi. In ba ka yi laifi ba, ba wani abin da za ka shiga tsakanin ka da mutane. To ka laifi don me za a ƙyale ka? Dole a yi rikici da kai. Dole ba. In kana ganin ko an kai abu ba Hausa, ba Hausa ba riba ake faɗa ma kan Hausa, a samu riba kan Hausa haka ake yi. A samu riba ma kan Hausa abin da ake kallo kenan. Ko kun gani? Abin da ake gani kenan. A muku abin da aka ga dama ba wanda ya isa ya zo ya magana. Kuma in kana ganin kai ko babba ne kai ko kuma ka isa ka kashe wannan magana ko mene ne, to abin da ke daidai me ke daidai kawo naka a maka. In an maka kana to shi kenan kake babba abin da ka ga dama ɗin ma sai ka zo ka yi. Kuma wasu abu ne mai wahala nan ba za ka iya ba. Kuma wake sunan shi wanga shege ɗan shegiya mai gari ɗan maimai, dan na ce mai gari ɗan maimai na kama uwa ta sau 800,000. Ba wani abu ne ba. Na zagi mai gari ɗan maimai, na zagi uba mai gari, riƙe riƙe ne. Ba komai ne ba. Ba komai ba ne ba. Can ban yi wanga abu ba. Ban yi ba can wurin sai yanzu ne kuma yanzu ɗin ma da na ya kai da an taɓa ni. In ba taɓa ni ba za ni haka ba. Taɓa ni aka yi. Shi ya kawo muku wanga abu. Taɓa ni da aka yi shi ya kawo wanga abu. Haka dai wanga abubuwan. To, sai dai ku yi haƙuri. Ko ba ka turo kan wanga abun ba za a aiki ba, ba za a tasiri ba saboda zalunta ta aka yi. Kuma ni na ce ban yarda ba. An zalunce ni na ce ban yarda ba. A wata shari'a ba ni nan wani wuri ban yarda ba. Ban yarda ba. Abin da na ga dama shi zan yi saboda abin da ya sa mu haka ake muku abin da za ku yi ba ya yi ba. Na haka na kuka ɗauki mataki da ku. Assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yawwa, na biyu kenan. Na biyu abin da ke da kwai, to, ku dai kun sani ba sani aka kwai ba, ba Yau aka fara ba jiya aka fara ba. Ko gonakai da kuke noma na cikin Cakirai, kun san gonakanmu ne tabbas. Kun san namu ne, namu ne, ba naku ne ba, ku ne aka yi. Aro ne aka ɗauka aka ba ku. Kuma maganar kai kana an ɗauki gona an ɗauka an baka, kana noma an ɗauka an baka, kyauta aka baka. To kuma kai ka san ba yiwuwa ne kai ka ce a cikin wa'anga mutanen wannan abin ka shahe shi har abada ga tarihin ba a san shi ba wanda sani ko kuma ko an sani da abin. Na sani duk abin da kuke kallo kuna ganin duk mutanen wannan da kuke gani ba su iya magana kan ku. Ni da kuka Allah ya hiddo ni cikin wannan wurin, Allah ya hiddo ni cikin wannan mutane. Ba wai wani abu ne ba, kamar kusan garkuwa ce ga mutane hirar da ke da kwai. Kamar ku ku ci karen ku babu baka, ma'ana abin da kuka dama dai ku yi. To da kuka ga na hito cikin wannan mutanen saboda ma ku ne. Saboda ku ne. Kullum mu dai dama abin da muke jira dai ka wani abu shiga tsakaninmu da mutum. Abin da muke jira dai ka shiga tsakaninmu. Amma mu abu shiga tsakaninmu da mutum, mu ba ƙyale shi ba. Kuma tarihin ka ba da ba ke tunanin dai ba kamar ba a sani ba, to an san shi. Tarihin ka an san shi. Iya yadda ba ka tunani haka aka san tarihin ka. Tunda ai san ku ba ɓacewa ya ba, tunda tahowa daga ke sunan ainihin garin ga nan Magga zuwa Cakire. Saunin ba ɓacewa ba, yana nan. Kuma kun san abin da ya sa ba a son fitina, abin da ya sa ba a son fitina, saboda yaran masu tasowa kasa san ana yin wani abu. To yanzu mu kun ga wannan abin ku kun je kun taɓo wannan fitina. Kuma mu da man dai tun da dai an riga an taɓa mu, ba wai mutumin da ke wajen Cakire ba yaro ko ba, a'a, har yaron ma wanda ma ba a haifa ba. To abin an yi niyyar shi ne, za a ajiye shi ne duk wanda ya taso ya ga ga yadda abu yake kuma ya san matsayin ku kuma ya san abin da yake ciki. Mutanen kirki ne ku ba mutanen kirki ba ne. Abin da ake so a sani. Ai ku abin da kuke so a shahe ma mutum kwata-kwata ma ya bar taɓa nuna a'a Cakire ma mutum ku ke da ita ko mu ke da ita ko wato a'a kawai ku da gaske da gari ku ke da ita. Ai abin da kuke tunani kenan. To yanzu ga shi abu ne. Dama mu dai abin da muke jin nauyi gaban tsohon mu, mu zanki wasu magana ta ashar wadda ba mai daɗi ba, ka ajiya kaga ba daɗi mutum gaban baban shi ya zo zanki maganganu wanda ba na kirki ba kuma zanki irin zinace zinace da wannan abu ba daidai ne ba. Eh, to amma kuma yanzu dai ni dai hili ya samu gare ni. Ko yanzu ƙara huɗu nake mai gari ɗan maimai ya narka mu wata su 800,000. Mai gari ɗan maimai wanda ke riƙon Cakire, wanda ya riƙon Cakire ana kiran shi mai gari sarkin Konni kenan. Ya narka mu wata su 800,000. Kuma wannan abu da kuka sani ba wuri zane da wai ainihin wake sunan shi Ari, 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 Ari. Shi ne uban gayya kenan. To wadda ta yi ari, Allah ya tsine mata albarka. Wanda ya yi ari, Allah ya tsine mai albarka. Gayya ai ba ma magana shi ba. Duk in kana da shege ɗan shege wanda Allah ya tsine mai albarka. Wani ya da ka zo gare ka. To me amfanin shi? Kai yanzu ka haida kuma ya gare ka tarbiyya. Shege ɗan shegiya, ina wata shege gayya. Allah ya tsine gayya albarka. Da wagga shegiya, wadda ƴan masanya, ai ƴan masanya ce, ƴan bare. Wace ta wace ma take ko ne take ko ma, ai ƴan bare ne wannan. Ƴan bare ne, ƴan masanya kenan. Ai ba sai na ida fasara da kun san ƴan masanya. Malam ba ƙaishi ne. Kuma ni wallahi ni yaran nan dan magana yaran daga baki na magana yaran ba ruwana da shi ko magana shi ma ba zan yi ba. Na san ba daga yaron ba ne ba, daga gare ku ne manya, daga gare ku ne, ku ne kuka nuna wanga abu. In ba ku kuka nuna wanga abu ba sai labarin daga gare ku ne manya, ku kuka yi wanga aiki. Dan haka nan wanga abubuwa an riga an yi su kuma an sa in kamar wani ya ɗauko ya sa kai ce ka je ka yi. Ai abu da za ka kallo lissahi za ka yi shi gidansu wanda ce ka yi ɗin. Akwai zawara ko akwai mace. Ubanka mace biyu gare shi, ubanka mace biyu gare shi, wanda ya saka mace biyu, shi mai gidan mace daga mace biyu sai mace uku. Kenan abin da za ka lissafi wannan abin ya aka don me ka tsaya gare shi. Ha?